Hirar Hadiza Gabon ana zargin tsinuwar Dr. Idris ne ya kama Alƙali Zaria. Tima ta yi wa Sadiya tatas. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine hirar Hadiza Gabon fa ya jawo cece-kuce, inda ake ta tunanin cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi, wato addu'an da yi wa Sheikh Alƙali Zaria ne fa ta fara bin sa. To a safiyar yau ne da muka antaya zuwa cakwalkwalin duniyar TikTok. To a nan ne fa muka ga ana ta ɗauko fayafayen bidiyoyin lokacin rikicin Dr. Idris Dutsen Tanshi da kuma Malam Alƙali Zaria. Inda a halin yanzu ake ta ɗauko faifan bidiyon da aka ji Dr. Idris Dutsen Tanshi yana maganganu cikin ɓacin rai kan abin da Alƙali Zariyan yake yi a TikTok. Sannan kuma ya yi maganan tsinuwa a kan Sheikh Dr. Alƙali Zaria da sauran wasu abubuwan da suka faru dai, wanda hakan ne fa bai yi wa al'ummar musulmi daɗi ba, inda aka ga Sheikh Alƙali Zariyan ya je gurin Hadiza Gabon domin yin hira. Wanda kowa san dai irin su Hadiza Gabon taron Kannywood ne, iya 'yan Kannywood ne da 'yan TikTok suke zuwa wannan guji. Amma kuma sai aka ga babban malami, wanda hakan ne fa tunzura jama'a suka shiga cikin zulumi. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon da ake ta yaɗawa a safiyar yau, sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wannan ɗan gargajiyar izalan Jos, ɗan TikTok, yana tsiya a TikTok, yana tsiya da mata, yana tsiya da yara. In banda lalacewan izalan Jos, Allah ya kunyata ta, a ce wannan shine malamin ku? Tun da bai da tarbiyya, bai da da'a. Waɗansu jahilai suna kidan ya ka daga cikin malaman suna lali barna kake ma sunna. Kuma kai na ka ce wai ka gafarta ma wani, ka yafe masa, ka yafe laifin me aka yi maka dama? Kai da kai mana laifi ma, ka shira rigan sunna kana barna da ita, ka bata halin sunna, ka tafi Makka kana kwaram, ko ba Makka ka tafi kana kwaram ba ma wani ɗan siyasa? Wannan ba cin mutuncin sunna bane? Ba cin mutuncin malaman sunna bane? Ana kida waɗansu jahilai suna kidan ya ka daga cikin malaman sunna, lali barna kake ma sunna. Kuma kai na ka ce wai ka gafarta ma wani, ka yafe masa, ka yafe laifin me aka yi maka dama? Faɗakar wanda aka yi akan gargajiyar da kuke ku bari ku dawo sunna shine an maka laifi? Kai da kai zage-zage kuma mafa, ko bai zagi ba? Zage-zage ma ya dinga yi. Amma dan baka da kunya kai na ka ce kai wani gafara, don Allah karka gafarta ma, don Allah kai mota. Tumin da ko gemu wannan ya gagare shi, yana tsiya a TikTok, yana tsiya da mata, yana tsiya da yara. In banda lalacewan izalan Jos, Allah ya kunyata ta, a ce wannan shine malamin ku? Tumin da bai da tarbiya, bai da da'a, ba tarbiya ba da'a. Dillalin dan siyasa, dillalin su Matawalle, ƴan kwangilan Mutawalle, ko ba shi bane? Baka da kunya ka ce wai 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 Malam Idris na yi masa afuwa, don Allah kai ni wuta, kar kai mun afuwa in wutan naka ne. Mu ba da mu zage ka ba, amma mun tabbatar da wallahi baka da tarbiya. Ya cutar. Wai ina kaunan ma'aifiyata kan sake magana kansu. A bar ku ku yi barna, ku ba ta addini da sunan sunna. Ayyan magana kan kuma wallahi yanzu na fara.
An sanya wannan muƙabala za a yi ta ƙarfe 10, gashi yanzu har wajen 1 saura. Allah bai kawo Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ba.
In ba tsinanne la'ananne ba, wa zai yi wannan? Da na ce ma dan zo ne, balle ka ce in kawo maka uzurin da dan zo. Da na ce maka dan zo, a fili na faɗa ce ba dan zo ba, kuma ka zo ka ce wai bai bada uzurin rashin zuwansa ba. In ba tsinanne la'ananne mayaudari ba, maha'inci, wa zai shirya wannan? A fili na ce ma ba dan zo ba, amma kuma kana duba ko kana cewa bai zo ba, ba mu san uzurin da ya tsare ni ba, uzurin u. Mutanen suna da bada haushi wallahi.
Kwanakin baya dai ne magana akan Malam Alkali ya je studio da sauransu yana waƙa da gangan saboda mutane su ringa saka shi online. Aka zo aka mun ca. To an waye gari ga dai malam ya je Gabon podcast show. Ba mu dai sani ba a nan gurin, kila ya je mata wa'azi ne. Ga dai barka dai bidiyon da na sa lokacin aka ringa min ihu.
Ko yau kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba ɗi ɗiri ɗiri ɗi. Ko yau kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba ɗi ɗiri ɗiri ɗi. Ko yau kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba ɗi.
Kun ga dai bidiyon ko? To yanzu bari ba ku labari. An taba kama wani mai yake da suna ne, wani pastor wajen mu. Ya je gidan karuwai. Aka kama shi a daidai ƙofar gidan karuwa. Da aka tuna shi aka ce, "A ya dai pastor, me ka zo kake a nan gurin?" Kowa da ya san gurin gidan karuwa ne. Da yake suna ana kiran shi gidan cikuma. Yaya, me ka zo yi, me ka zo yi, kaza da kaza. Da tira ta kai tira, sai ce ai Shi ya zo yana musu wa'azi ne su tuba su koma ga Allah. To ba mu sani ba shi ma a nan gurin kila ya je mata wa'azi ne, ba mu sani ba.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Teemah Makamashi fita yawa Sadiya Haruna ta tas. A halin yanzu dai Teemah Makamashi ta ɗauko wasu fayafayen bidiyoyi a cikin live bidiyon ta, inda ta yi bayani dalla-dalla, ta yi amfani da wannan kafafen sada zumunta wato irin su TikTok domin nuna wa duniya cewa Sadiya Haruna ba mutumiyar kirki ba ce. Lalle wannan rikici dai na Teemah Makamashi da Sadiya Haruna ya zo ne tun bayan da Sadiya Haruna ta sa aka kama Alfa aka kulle ta a ofishin 'yan sanda. Wanda hakan ne bai ɓata wa Teemah Makamashi rai ta ciro ta, wanda kuma a halin yanzu ita ma Tima Makamashin ta sa aka kama Hassan Makeup da ya shigo Najeriya. To wannan rikici dai duk akan kama Hassan Makeup ne ake ta yin sa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani wa idonku.
Kudu da arewa, wallahi ba dai mutum ba.
A sai Allah.
A riƙa addu'a, kar a fake da masu shan jini, masu zuwa gun bokaye da sa fararen kaya. A yi addu'a to kafi ƙarfin su.
To ai ke mai suna, Ke mai suna, ita ta ce kina baƙin ciki, ta zo a gabanki, ta yi gida, ta yi kaza, ta yi kaza.
Allah. Wai baƙin ciki da menene?
Kuma gidan da kike cikin nan ba gidan haya ba ne, ko da gidan laka ne ba haya ba ne, gidanki ne. Mu mun je mun gani, mun je mun gani, ba wai a kyamara muke gani ba, mun je mun gani.
Kinga. Fati Gombe.
Na'am.
Ina ni ina gidan kai na ni yasu.
Fati Gombe.
Ku rufa min asiri.
Arzikin da zan yi shi kullum cikin fargaba nake, ba ni da kwanciyar hankali, saboda ni na san da bala'i da masifar da ni na samu abin nan da babu kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ka hane ni, na kwammace a ce a rana sau ɗaya nake cin abinci, in kwanta in yi bacci, in sha ruwa, in yi hamdala.
To ke da kika san me kike kenan.
Yawwa, akan arzikin da bala'i dare ɗaya sai na yi shi tukunna in zo in hana kaina zaman lafiya, kullum a tashin hankali, in zama mujiya a cikin jama'a. Ai duk duniya ba abin da ya kai wannan hatsari a rayuwa.
To ai akwai abu na biyu. Kin san ana ɓoyewa na taɓa aure ko na taɓa aihuwan 'ya'ya manya, kin gane ko? Hali irin akwai 'ya'ya manya-manya, amma irin ana nuna ɗaya saboda ba a son girma, ba a son tsufa. Ni kuma ba kin ga yanzu ni Ina da 'ya.
Haka tsufan nan ya bayyana. Sai haƙuri.
Ina da 'ya, kin gane, ina da 'ya kuma an yi aurenta kuma ta aihu, kin ga itimi, kin ga ina da jika ko?
Exactly.
To in ka shiga account ɗina ba na ɓoye 'yata, ba na ɓoye jikata, saboda ma abin da ya ɗinta ma mutane ne suke cewa in daina ɗaura yarinyar da Allah baki yayi yawa.
Kowa ya san rayuwar Baki yawwa.
Wallahi yarki masha Allah tabarakallah, me ya kai ki zaki dinga ɗaura?
To in ɓoye in ce me, in ɓoye a nan ne.
To wa za ki ɓoye wa ita?
Na a sa'anni na waye ta yi auren ƴarta har ta yi.
To ai wannan ma babban abin godiya ne nan Allah ya maka baiwa ka nuna kuma baka yi gudu ba, baka ɓoye ba, saboda ko da kin ɓoye maybe wani sai ya ji ya tono. Kin fa in zaki affa shekara 100 fa ki ɓoye, wallahi sai wani ya ji ya tono.
To ba gashi yanzu 'ya'ya manya sun bayyana ba, amma kuma a ƙarama ake nunawa, a 'ya ɗaya ba a.
A wannan fa ƙarya ne fa, wannan tsohon kaya ne fa yayi expire. Yawwa.
Akwai kaya manya.
Ana so dai a ɗan yi packaging a rarrafa wa 'yan midiya kullum. Ni am young, ni am kaza, ni am kaza, kuma alhalin kowa ya san wannan ƙarya ce fa. Saboda tsufa ya bayyana a fuska yadda kika san tsohuwan biri, ina irin biraren
Sai sun ga kafa da hannu, ina irin kamar leda ya ƙone ɗin nan. Haka.
Jajayen biraren nan da ake shigowa da
Kuma kin san wata ko in za a gaya miki irin supplement da take sha ma tukunna, amma kuma wai duk da haka wai sai
Wai a haka ma fa da supplement. To in ba supplement, dan Allah ki faɗa min yaya mutum zai koma?
Na rantse da Allah.
Kin ga fa ko ba wai farkon ba, end of the day din naka zaka duba. Duk wanda ya haihu amma bai yi hankali ba, to ban ga ranar da zai yi ba.
Haka ne maganin ki.
Kin sa kullum nake faɗa wa Aunty Tima, nake cewa ke tauraro ne.
Kina ji, tsaya
Tauraro ko baya bayani.
Ni in har
Yi haƙuri da Allah. Yi haƙuri.
A'a, na ji yana addressing ɗina ne, yana addressing ɗina.
Don't worry.
Ni ba ni na na ɗauke shi ba.
I'm sorry, I'm sorry, sister. I'm sorry. I'm sorry.
Kana ji?
Shi yanzu abin da mu muke son mu sani.
Yan sanda ne suka kama shi, kuma ni ba ni da right da zan ɗauki doka a hannuna. Hukunci doka ta bata bani wannan daman ba.
Madalla. Yanzu su 'yan sandan. 'Yan sanda Musa sun Bere, ina da wata magana da nake son na yi.
Dan me ɗan sanda suka ɗauke shi?
Ba ɗan sanda ba ne ya ɗauke shi, Musa. Ba ɗan sanda ba ne wannan gayan. Ku bi abu da dama, ku bi abu yanda za ku gane me yake faruwa.
A police station aka yi ko ba a police station aka yi ba?
Ba ɗan sanda ba ne.
Da Allah ai haƙuri Tima.
Aka yi me?
Okay. Okay, na gane, na gane.
A a police station aka yi ko ba police station aka yi ba?
Aka yi me? Police station aka kama shi aka kai shi.
Aka yi shi A'a, aka mishi video.
Wai su wasu kama shi?
Hello?
Musa, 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 s'il te plaît. Irkoy se bera na ai misala.
Habibullah, laisse-moi juste parler de droit. Dan me aka kama shi?
Non, na an ka ai ba amma ai ma fahamandi. Voilà, azuru. Attends, mu yanzu mu dama abinda muke so akai gare shi yazo. Écoute-moi très bien. Inda ɗan sandan ne ma ta yi sauƙi. Kenan ya nuna cewa a cikin gidanku da Allah Ashur ka sa micro. Ya nuna cewa a cikin Najeriya ɗan ƙasa, wani ɗan ƙasa yana iya shigowa har cikin police station ya ma wani mutum duka a cikin ofishin 'yan sandan Najeriya. Abunda Tima ta zo ta yi mana justification ce nan yanzu. Yanzu matsala.